Albarka.
Ku gama da duniya lafiya.
Sanin kanmu ne cewa ciyarwa na ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci akan abin da ya shafi sha'anin rayuwa, musamman a irin wannan lokaci da ɗaukacin al'umma suke faɗi tashi, suke cikin halin ƙaƙanikayi na ganin cewa an samu abin da za a sa wa bakin salati ko ya yake. Idan aka yi duba da sha'ani na addinin Musulunci, ciyarwa na ɗaya daga cikin abubuwa da Allah Subhanahu wata'ala yake so kuma yake buƙatar a yi, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo ijabar addu'o'i idan aka roƙi Allah Subhanahu wata'ala nan take. Duba da hakan ne ya sa ɗaya daga cikin mawadata masu hannu da shuni da ke nan jihar Zamfara, wato Alhaji Dr. Sunusi Bala, Sarkin Dawaki Mai Tuta na Gusau, ya ba da gudunmuwar hatsi aka raba ga ɗaukacin mabukata da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da ke jihar Zamfara, Najeriya. Abincin dai da aka raba, wanda mutane da yawa ne suka amfana daga shi daga ƙaramar hukumar mulkin ta Tsafe. An ba da wannan hatsi ne a yau a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a yau Lahadi, ranar 3 ga watan 9 na shekara 2023, wanda ɗaukacin al'umma sun amfana da abubuwan da aka raba a cikin kayan abincin, kuma sun yi nuna farin cikin su, sun nuna jin daɗin su da irin wannan gudunmuwa da taimako da tallafi da suka samu, kuma sun yi addu'a fatan alkhairi ga wannan haziƙin jagora da ya raba musu wannan kayayyakin abinci. Ga dai abin da suke cewa.
Da farko za mu so ka gabatar da sunanka.
To, da farko sunana activist Muhammad Lawal Gusau, chairman Mai Tuta Aƙida.
Masha Allah, ga mu a wannan karamar hukuma ta Tsafe. Menene abin da ya kawo ku a wannan karamar hukuma a yau?
So alhamdulillah, abin da ya kawo a wannan karamar hukumar mulki ta Tsafe, mun zo wannan gari ne domin raba tallafi wanda Dr. Sanusi Bala Turaki, Sarkin Dawaki Mai Tuta, ya bayar. Alhamdulillahi, kusan waɗanda muke so su amfana da wannan tallafi akwai ainihin dattijai maza, akwai kuma dattijai mata, sannan akwai sauran mabukata waɗanda za su amfana da wannan tallafi insha Allah.
Kimanin mutum nawa ne zai amfana da wannan?
Eh, akalla a nan karamar hukumar mulkin Tsafe kimanin mutum 150 ne za su amfana da ainihin wannan tallafi.
To, wannan karamar hukuma ita ce aka fara koko ba nan bace aka fara?
Mun yi a karamar hukumar mulki ta Gusau, wanda akalla mutum 300 suka amfana a karamar hukumar mulki ta Gusau.
To masha Allah, daga ƙarshe wani kira za ka yi ga mawadata da masu hannu da shuni iri ne akan yanayin da ake ciki na ba da gudunmuwa da tallafi ga abin da ya kamata a cikin wannan
To, abin da nake kira ga sauran mawadata shine su yi koyi da Dr. Sanusi Bala Turaki, Sarkin Dawaki Mai Tuta, su ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi, su kasance za su raba wannan, za su ci gaba da raba abinci da sauran abubuwa na buƙata.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Sa a rabu da uwayen shi lahiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a daɗe ana
Ana yi, Allah ya sa a gama lafiya da uwaye. Allah shi biya, Allah ya ba da lada, Allah shi maku albarka, Allah ya sa a gama lafiya.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda al'ummar jihar Zamfara suka sani, a wancan tsarin na rabon abinci wanda Alhaji Dr. Sanusi Bala Turaki ya ɗauko, Sarkin Dawaki Mai Tuta, wanda aka fara da al'ummar Gusau, wanda aka kaddamar da sama da mutum 300 suka amfana. So yau alhamdulillah Allah ya kawo mu karamar hukumar Tsafe, wanda ka bayar da ba da dama a zakulo mutane wanda an masu buƙata ta musamman, tsohi da iyayenmu mata, a basu. So yau alhamdulillah ga mu wannan karamar hukuma, kuma za mu gabatar da wannan tallafi ga wayannan mutane wayanda aka ambata. Muna roƙo Allah ya saka mishi da alheri. Kuma yanzu da ikon Allah, da suna Allah mai rahama mai jin kai, za mu kaddamar da ba da wannan tallafi inda za hannun ta shiga wannan tsohuwa. Mama, to bismillah.
Ubangiji Allah shi albarka. Ku gama da duniya lafiya.